أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Talata, 18 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke kawo muku a wannan masallaci na headquarter ta ƙungiyar FOMWAN, ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi, wanda take a nan unguwar Utako a birnin tarayya na Abuja. 'Yan uwa, a karatun da ya gabata mun ji farin kisoshi na gazwatu al-Khandaq, abin da ya faru a yaƙin a Khandaq, wanda kuma ana ce mata gazwatul Ahzab. Mun ji irin yadda munafukai da waɗanda suke da rashin lafiyar zuciya da masu raunin imani, irin yadda suka kama waton discouraging ɗin mutane domin kada a halarci yaƙi, a juya a ba annabi sallallahu alaihi wasallama baya, a zauna gida a bashi, har wasu suka take heda inda suke faɗin cewa Allah da manzon shi ma sun ruɗe su, ba su taimake su ba. An nuna musu cewa Allah zai taimake su, yanzu gashi an jawo faɗa, gashi Allah ya bar su da mutane za su halaka su, wal iyazu billah. Allah maɗaukakin sarki yake kissanta mana abin da ya faru da irin ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya saukar ga manzon shi ta taimakon shi ga duk waɗannan rundunoni da suka yi haɗin gwiwa, suka yi alliance tsakanin su, Ƙuraishawa da mushrikai da Yahudawa, domin a murƙushe annabi, a murƙushe da'awar shi, a murƙushe sahabbai, sai ga taimakon da Allah maɗaukakin sarki ya mashi. Allah ya ci gaba da gaya muna halaye da abubuwan da suka faru. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
يحسبون.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Masha Allah, a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Allah madaukakin sarki ya riga ya sani ba tun yanzu ba, tun azal a cikin ilmin gaibi na Allah Maɗaukakin sarki ya san ɗabi'a ta waɗannan mutane waɗanda Allah ya kira da almu'awwiqina, masu rafashe mutane, masu jawo mutane akan cewa kada fa su fita jihadi. Allah ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Allah ya san su, daga cikin ku suke. Don a zama na Madina akwai munafuci, inda dama munafuci yake a zaman Madina. Sama da zaman Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa daula ta musulunci, ba wanda ya isa ya kara ma addinin musulunci. Don haka waɗanda suke ɓoye munafuci a cikin zukatansu suna nan cikin sahun musulmi. To Allah ya san su. Haka Allah ya san waɗina wawul aqafi ce, wal qa'ilina li ikhwanihim, da masu gaya ma ƴan uwansu. Me suke gaya musu? Halumma ilaina, ku dawo, ku zo mu ɓoye ku, da ƴan uwansu na ƙauye da ƴan uwansu wanda suke nan, ku dawo gare mu, kamar da suke cewa can ai kada ku hita, kamar da suka faɗa a baya, ya ahala yasriba la muqama lakum farji'u, ku komo. To su ne wa'annan. Kun ga wai ma yasriba suke cewa don su nuna opposing the protest da ƙi na me nan ma sunan da aka sa ma Madina da sunan Madinatul Rasul. Yanzu saboda juyawa da ba da baya, yanzu ma ba su kiranta da sunan Madinatul Rasul, Yasriba ɗin dai sunan da aka canza aka mai da ita Madinatul Rasul. Yanzu Yasriba sunanta na canza wanda aka canza shine suke kiranta da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, ba za su zo ma alba'sa nan shine jihadi, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Dama matsorata ne. Kuma dama idan ka ga irin wannan da munafuci da me, babu aiki. Waɗanda mahiya ke rafashe mutane a komai idan aka kawo na ci gaba, kaga idan waɗanda ke rafashe mutane, kada ku shiga, wala ba ku san abin nan ba, sun iya bakinsu, amma idan aka zo fage na aiki za ka rena su. To ko su a nan ko jihadin an ka fita ragaye ne, ba su da wani ƙoƙari. Za mu gani a aya ta gaba, ashihatan alaikum, suna muku rowa jikunkunansu, ba su son a taɓa jikinsu. Sannan fa'iza ja alkhawfu, fa'iza ja alkhawfu, idan tsoro ya zo shine jihadi, wannan rundunar yaƙin suka zo, ra'aitahum, zaka ga su, yanzuruna ilaika, irin kallon da suka yi ma idon su turu-turu, ya Rasulullah, sun ji tsoro. Irin taduru a'yunuhum, Allah madaukakin sarki ya ce idanunsu suna marɗaɗi, suna rawa, duk sun juya sun yi turu-turu saboda tsananin tsoron da suke ciki. Kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wanda aka abin da aka zai kema da mutuwa, kamar wanda ya ga mutuwa, kamar wanda ga mutuwa fili da fili ya ganta. Shine ɗabi'a ce ta matsorata. Amma abin mamaki, fa'iza zahaba al-khawfu, idan tsoro ya tafi aka kori waɗannan rundunar yaƙi ɗin, mujahidai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, kamar da Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idan irin wannan ya faru, taimakon Allah ya zo, duk da yawan Waɗannan rundunoni Allah ya taimaki musulmi, mujahidai suka kore su, sai ka gan salaqukum bi alsinatin hidadin, sai su riƙa gaya muku, su riƙa gasa muku magana, shine salaqukum. Ba magana da ba su iya faɗa muku. Amma lokacin da faɗa ya zo, sun dawo sun tsorata, da waɗancan suka tafi, sai ga su suna gaya muku maganganu ashahatin alkhairi, babu wata magana alkhairi a bakunansu. Dan shi ne waton a koda yaushe jama'a ana son mutum ya zama mai natsuwa, ana son mutum ya zama jarumi. Jarumta ɗabi'a ce ta maza. Za ka ga rago ga raganci, sannan ya fi kowa baki a koda yaushe. Rashi ne kake gani ɓangaren mata, ban ce mata ragaye ba ne, an fi samun waɗanda suke bakunan su kamar reza, amma idan aka zo wajen faɗa za ka gan su baya. To ko a cikin maza, wanda yake matsoraci, wanda yake rago, bakin shi in zai buɗe baki, bakin ba kyau. To abin da suke kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, masu waccan ɗabi'a, lam yu'minu, ba su imani ba. Dama Allah ya san munafukai ne. Fa ahbata Allahu a'malahum, aikin ma da suka yi baya, saboda sun garwaya shi da munafunci da ƙoƙarin halaka annabin shi da masu imani, sai Allah ya bice shi, Allah ya goge shi. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan mai sauƙi ne ga Allah. Duk wanda komi aikin da mutum ya yi ya zo ya kafirta, aikin ya lalace. Don haka ba a cewa wai aikinka ai ya riga ya aiki, sai a yi mai a kula da abin da ya gabatar. Ina, kamar da kasan al-islamu ya jubbu ma qablahu, shi ma al-kufru ya jubbu ma qablahu. Musulunci, in mutum ya shekara 100 yana kafiri, yana zama musulmi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, gaba ɗaya kafircin da ya yi Allah Maɗaukakin sarki ya goge shi, ya mai da shi alkhairi. Haka ma shi ma kafirci. Don haka ula'ika lam yu'minu, Allah ce ai dama can ko imanin ma ba su yi ba. Su ne wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ƙarya suke. Jama'a fa, shi fa ka munafici da kake gani yana cikin manyan kaba'ira. Ƙwan makafiri wanda ya fito tsintsa, an san matsayin shi, an san yadda za a tafi da shi. Amma shi munafuki zai halaka ku, dan duk wanda ka san wannan, ka san matsayin shi, ba ka faɗin wata magana sirri wadda za ta iya halaka ku. Duk wasu a shirye-shirye na asiri wanda yake tsakaninku ba za ku faɗa ba. Don shi ne kake gani ko a yanzu mujahidai irin mujahidai wanda suke yaƙi a ƙasar Falasɗin, idan aka kama munafuki a cikinsu, irin azabar da za a gana mashi kafin a kashe shi ta fi ta kafiri. Kusa ana samun munafukai har cikin Larabawan, har cikin musulmi, waɗanda Yahudawa ke ba kuɗi su ba 'yan mata suna lalaci da su. To in Hezbollah da sauran Jabhatul Muqawama na Falasɗin suka kama irin waɗannan jama'a, irin azabar da za su gwada musu don shi zama izina ga wani gobe shi sake. Don shi ne a nan ma a farkon ma musulunci ba a yi sako-sako ga harka ta munafukai ba, saboda munafukai za su zo kamar da Allah ya gaya muna, za su zo su ce su musulmi ne, su yi ta maganganun ƙarya, su yi ta lallami, abinda duk aka gama aka su kwashe su je su faɗa. Su ne a larabci na zamani ko kuma mustalah na zamani ake ce musu at-taburul khamis. Me yake da taburul khamis? Wai runduna ta biyar.
Ina aka samu wannan mustala? Aka ce wata rana ana faɗa da ko lokacin fitila ne da mi yake cewa ya yi tattalin runduna biyar, bataliyan bataliyan guda biyar na halaka wa maƙiyan shi. Ya faɗi ɗaya tana kaza, ɗaya tana kaza. An ka tambaye shi ina guda, ya ce ita ce mafi ƙarfi kuma ba makami gare ta ba. Ina take? Ta ce, ya ce wannan rundunar nan tana nan cikin abokan gaba. Runduna ta munafukai da ita ake halaka abokan gaba. A shin Saddam Hussein kafin a kada da Saddam da Gaddafi, ba sai da aka yi amfani da munafukai ba a cikin sojojin sannan aka karya shi? Don shi da al'amarin munafuki ba sauƙi gare shi ba. Don shi ne ko a lahira Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Suna a abin a can step na ƙasa, sai an sa munafukai sannan a ɗauko sauran kafiran duniya a saka, saboda su wanda sun fi su bala'i. Allah ya tsare mu da sharrin munafuci. Samman sharrin munafuci, kusa munafuci kala biyu ne. Akwai munafuci na aljawarih, akwai munafuci na aqida. Munafuci na aqida shine wanda mutum zai ɓoye kafirci ya bayyanar da musulunci. Wannan su ne ake nufi. Akwai munafuci na jawari, na gabbai, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shine idza hadatha kazaba, wa idza tumina khana, wa idza khasama fajara. Wanda yake da wannan to munafiki ne tsintsa, shine munafiki na jawari, amma bai kai ga wancan ba. Dan shi na farko kafirci ne, na biyu shi kuma fasikanci ne. Allah tsare mu da dukkan su. Allah madaukakin sarki ya ce ya sabuna al-ahzaba, sun mun gane, lam yazhabu, suna zaton cewa rundunoni ba su tahi ba, sun ɗoka ba a kore su ba, su san Allah kafallahu almu'minina alqitaba qital. To wa in ya'til ahzabu, da a kaddara rundunan nan da Allah ya koran ma musulmi, Allah kafallahu almu'minina alqital, da a ce za su dawo mara ta biyu, saboda tsananin tsoron da suke da shi, ya wadduna ya waddu, za su guraci, law annahum baduna fil a'rabi, kai da ma a ce su ba 'yan binni suke ba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, da a ce ma su ƙauyawa ne ba su yi participating cikin yaƙi ba. Yas'aluna an anba'ikum, suna tambayar me ya faru wai a Madina. Kun gane ma'ana abin da ake nufi? Wai saboda tsananin tsoro, in tsoro ya zo, saboda irin tsoron da suke wa abokanin gaba, sai su guraci cewa da a ce su ƙauyawa ne ma, ba su da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su da alaƙa da musulunci, sai dai su ji labarin an yi faɗa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ba su taɓa zama musulmi ba, ba su taɓa jin ƙamshin musulunci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga wannan shi ya nuna maka tsananin kafircinsu da tsananin munaficinsu. Abin da mutum yake gudu, abin faɗa ya ce da ma Allah bai yi shi ba, idan wani abin faɗi ya faru, ba wai musulunci ba. Yanzu su musulunci ne suke me suke nesa nesa da shi, da ma a ce su addinin ma bai zo musu ba. Kun ga saɓanin abin da ya faru ga muminai irin kamar Maryam uwar Annabi Isa. Fa aja ahal makhadu ila juz'in nakhlati ko qalat eh
يا ليت يا ليتني مت قبل هذا.
Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Da a ce Allah bai taɓa yi na ba in zama mantuwa, abin mantuwa ka da ma ban kawo wannan lokaci ba har ni faru da wannan abin faɗa. To kaga mutanen ƙwarai abin faɗa aibi suke wa gudu. A wancan lokaci ta zaci abu ne abin muni, abin aibi. To amma su ƙauyawa waɗanda Allah ya gaya mun al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, su za su ƙorace da ma suna ƙauye ba su taɓa jin ƙamshin addini ba, wal iyazu billah.
Walau kanu fikum, Allah maɗaukakin sarki ya ce da suna cikin ku, ma qatalu, ko da suna cikin ku ba za su yi jihadin ba, illa qalila, sai kaɗan, participating ɗinsu kaɗan, gudunmuwarsu kaɗan, sannan waɗanda za su yi cikinsu ma ‘yan kaɗan ne, don haka ba su da wani amfani. To mi Allah maɗaukakin sarki ya ce? Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allahu akbar. Duk fa wannan abin da ake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan yana ganin abin al'ajabi, yana haƙuri, yana ganin kalan mutane kowa da irin kalar shi, da munafukai tsintsa, da kiyoshinsu musulmi tsintsa masu imanin gaske, da masu rashin lafiya a cikin zukatansu, da ragaye, da matsorata waɗanda suna da ɗan lallagen imani amma tsoro fa, tsoro ya dame su. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan yana karantar mutane irin tarbiyyar da Allah ya bashi da kaifin basira da Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle tabbas akwai game da ku ga wannan manzo wanda na aiko, manzon Allah, akwai abin koyo mai kyau tattare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen magana shi abin koyo ne, wajen tafiyar shi abin koyo ne, wajen mu'amalar shi abin koyo ne, wajen zamantakewa shi abin koyo ne, wajen ibada shi abin koyo ne, wajen haƙurin shi abin koyo ne, wajen iya siyasa shi, tafiyar da jama'a, abin koyo ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A komai da ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyo ne gare ku, ba wasa. Komai. Saboda mi? Saboda Allah maɗaukakin sarki shine yayi tarbiyyar shi. Annabi yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na yayi min tarbiyya, yayi min seti, kuma ya kyautata tarbiyya ta. Don haka gashi Allah da kanshi yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle abin koyo, koyo mai kyau gare ku ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Amma ga wa Annabi yake zama abin koyo gare shi? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake ƙauna Allah, wanda Allah ne manufar shi. Amma wanda ba Allah ne manufar shi ba, ba gobe kiyama ne manufar shi ba, bai ganin ya kamata ya koyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ce ga yadda Annabi yake ibada, sai ya je ya ɗauko ibadar wani, saboda ba la yarjullaha wal yawmal akhir. An ce ga yadda Annabi yake tafiyar da rayuwar shi, a shi Annabi ba abin koyo ne gare shi ba, wani kafiri ne abin koyon shi. An ce ga yadda Annabi ya tarbiyyar 'ya'yan shi, to shi irin tarbiyyar Turawa ita ce abin koyi gare shi, saboda lam yarjullaha wal yawmal akhir. An ce ga yadda Annabi yake wajen cin abincin shi, bai gani ya kamata ya koyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani ya kamata ya koyi. To duk wanda kake ganin rayuwar Annabi da tarbiyyar Annabi ba ta burge shi, ga ansa nan za ka ɗauka a cikin wannan aya: lam yarjullaha wal yawmal akhir. Dama bai ƙauna Allah, bai ƙauna gobe kiyama, duniya ɗaya ce manufar shi. Amma dai lalle duk wanda Allah da manzon shi ne manufar shi, to lalle kana lahu fi rasulillahi uswatun hasana. Dan shi ne wannan aya malamai suka kawo hujja da ita na cewa aikin Annabi hujja ne, duk da cewa da yawa daga cikin malaman usul sun tafi akan cewa aikin Annabi gundarin shi bai zama hujja, amma umarni na Annabi shi ke zama hujja.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, ayi kaza, shi kan wannan umarni ne, kuma al'amru lil wujubi illa idza qaranatuhu qarina tusrifu min al-wujubi ila ghairihi. Umarni kan da ya zo hujja ne, hukunci ne, amma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko da yaushe ba, in dai ba a samu wani abin da ke ƙarfafa shi ba, ba lalle ba ne. Yanzu aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an kace Annabi yayi kaza, to zaka ga akwai umarni. Wanda ba umarni, akwai aikin da Annabi yayi amma khasul li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Annabi ya aure mata fiye da huɗu, kun ga aikin Annabi ne, ya halatta mu yi? Bai halatta mu yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam qiyamul layli wajibi ce gare shi, amma mu ba wajibi ce gare mu ba. Da wasu abubuwa da za mu gani can, Allah yake cewa asulaka min dunil mu'minina, kai kaɗai ya Rasulullah, banda sauran mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba auren matan shi ko ya mutu, amma wake da wannan daraja in ba Annabi ba? Don haka da yawa cikin malaman usul suka tai akan cewa lalle sunna fi'iliya ba ta zama hujja ƙararanta ita a matsayin kanta, sai an samu wani abu wanda ke ƙarfafa ta, wata ƙarina. Amma sunna ta umarni ƙauliya, Annabi ya ce ku yi kaza, shi kan wannan aiki ne, wajibi ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle akwai abin koyo gare ku mai kyawu game da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba ga kowa ba sai liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda ya ci Allah da ranar alkiyama, wa zakara Allah, ya ambaci Allah kasiran da yawa, wato ya zama ya tsaya kan zikiri. Ƙarfe nawa? To ina ganin sai a haƙuri mu dakata a nan. Insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, gobe za mu ji ƙarin bayani. Allah ya gaya mana siffofin munafukai da siffofin matsorata da siffofin masu rafashe mutane. To gobe za mu je siffofin muminai tsintsa, su kuma ya suka ta'amuli ga abin da ya shafi addinin musulunci, ya suke ta'amuli da jihadi, ya suke ta'amuli da abubuwan yau da kullum, matsorata ne ko kusa. Allah zai kawo mana siffofin da muminai suke da shi, musamman abin da ya faru a wannan yaƙi na Gazwatul Ahzab. Allah ya ja kwanan mu da iko, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shahi cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.